Allah ya ce wa sulhu khair, ko sulhu alheri ne. To haka muke so dama mu. Amma ko ba komai dai kowa ya an yi walƙiya, kowa ya ga kowa. Yawwa, kowa ya san kowa kuma kowa ya san matsayinsa. Ko ba komai. Wanda suke ganin cewa bai kamata Daura ya aje ba, ajewan ya mishi amfani. Ko shakka babu, ko ba komai ta daga darajar shi. Na biyu, ya nuna yana da izza, ko ba haka ba? Izza, bai kaskanta ba, bai bari kuma an kaskanta shi ba, bai wulaƙanta kuma bai bari an wulaƙanta shi ba. Daman wa man yahun yashulul hawanu alaihi, duk wanda ya wulaƙanta kansa ko ya mika kansa inda za a wulaƙanta shi, karɓan wulakanci zai mai sauƙi. So amma dai abin da aka ɗauka na matakin gyara, kaga yanzu idan aka lallaba shi ya dawo, ba shi ya koma ba, to kuma dole a yi haƙuri da yadda zai dama, yadda ya dama haka za a sha. Yawwa, saɓanin a ce yana kai yana ta haƙuri, kaga saukan da ya aka je aka ce za a dawo da shi, to yanzu in ya dawo za a ji tsoro, kuma duk yadda ya haka za a haƙura, ko ba haka ba? Saboda haka mu muna fatan dawo na shi, haka muke so. Kuma zan gaya muku wani abu: da mai mulki da malami ba a rabuwa. Idan aka rabe, duk matsala kowa zai samu. Kun fahimci abin da kyau? Ka je ka karanta tarihin kafuwar daular Saudiyya. Wannan Alu Saud da kuke ji, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab da ya zo ya fara yakan shirka a garin Makka da yakan bid'a, bai samu daman kaiwa ga nasara ba sai da sarkin wannan lokaci ya sa mai hannu. Ka je karanta tarihinsa, ba lokaci da sai in kawo muku cikakken tarihin yaya aka yi tukunna daula ta musulunci ta kafu a ƙasar Saudiya bayan da shirka ya mamaye ta, bayan tafiyan lokaci na musulunci. Muhammad bin Al-Wahhab da kake ji shine ya zo ya naɗa. In ka karanta tarihin sai ka tausaya masa da irin gwagwarmayar da ya yi. Bai samu dama ga cimma abin da yake buƙata na kafa Darut Tauhid ba, na kafa tauhidi a garin Makka ba, sai da hannun sarkin garin Makka. Shi ya taimaka mishi, ya ba shi mafaka a yayin da wasu ka yaƙe shi. Kaga ya nuna cewa idan mai mulki zai mulki ba malami, zai samu matsala. Idan malami zai yi da'awa ba masu mulki, shi ma zai samu matsala, saboda zai daɗe yana faɗa ba a ɗauka, zai daɗe yana yi ba za ta yi tasiri ba, saboda faɗan zai sai wanda ya ga Allah, ya ga manzo Allah, ya ga dama ya tuba. Amma nan akwai wanda sai an mai dole, an matsa wuyansa, an karya ƙashin kafaɗarsa, sannan zai dawo daidai. Saboda mutane kala-kala ne. Wani ka ce mai kai zauna, sai ya zauna. Wani sai ka gaura mai mali sannan zai zauna. To mutane kala-kala ne. Bai yiwuwa hakan kawai ya kasance a ce yadda Daurawa ke kujeran wa'azi haka kuma yake a kujeran Hizba. A'a, can ta wa'azi ne da nasiha, ka zo ka karɓa. Nan kuma za mu tilasta ka, kana so ko baka so, dole ka baɓanna. Kaga a nan tafiyar da ake a Kano da hukumar Hizba da gwamnatin Kano kamar tafiyar da ake ne a Saudiya a lokacin Muhammad bin Abdulwahab da shugaban sarkin wannan lokaci. Kenan daga randa gwamnatin Kano ta yadda cewa ba ruwanta da sha'anin Hizba, ba za ta ƙarfafa ta ba, to ita ma gwamnatinta ya ɗauko rushewa, ma'ana ba za ta kai ga nasara ba. Shi malami idan ya ɗauka cewa babu abin da ya dame shi kuma da gwamnati, ba zai iya haɗa hannu da ita ya aiki ba, to shi ko malantan nashi ba za ta yi tasiri ba. Daura shekara da yana wa'azi, amma a shekarun da Daura yana wa'azi, shekara ka ɗauki shekara 20, bai iya gyara wasu abubuwa ba wanda ya shekara ɗaya akan kujerar Hizba. Shekara ɗaya akan kujerar Hizba ya iya gyara abubuwan da ya shekara 20 bai iya gyarawa ba. Mu mun sa akwai 'yan iska munafukai a gefe da suke zigawa saboda suna ga ana karya musu ko ana lalata musu manufarsu da ayyukansu. Wasu sun an yi walƙiya an gansu, wasu kuma za su bayyana nan gaba, za a gansu, kuma ko suwaye asirinsu zai tono. To.
Amma magana na sulhu da aka ce za a yi 100% muna goyon baya in za a wa gyara. Idan kuma za a koma gidan jiya ne, a an fahimci abin da kyau. Sannan daga cikin abin da za mu ɗauka na darasi a cikin abin da ya wakana kan walƙiyan nan da aka yi a jihar Kano, ya ƙara bayyana maka cewa masu addini da malamai suke da jihar Kano ba 'yan siyasa ba. An fahimci abin da kyau, shine darasi na farko da mu ɗauka. Masu addini da malaman addini su suke da wa? Su suke da jihar Kano a hannunsu bawa ba? Tunda har an kai matakin da 'yan siyasar sun rasa magoya baya saboda wa? Malaman wa addinin. Wannan shine karon farko da na ga 'yan Kwankwasiya sun fito suna Allah wadai da irin abin da aka yi da sunan gwamnatinsu. Kaga ya nuna cewa addini yana da tasiri, kuma duk wanda yake ganin cewa an gama da mu da saura, wallahi kana da sauran aiki. Domin ana kwankwasa ne a gane akwai sauran matasa ko ba su. Da haka 'yan daudin jihar Kano da 'yan maɗugo da duk wani ɗan iska, ka shafa ma kanka ruwa, domin wallahi ba za ka sakata kawala ba. Kuma idan malam ya dawo ba irin wancan dawowa zai ba. Ka sani sabon zazzaga za a yi, sabon caji za a yi, saboda zai dawo ne da izzansa. Dama can ba shi ne ma ba aka ɗauko shi aka ɗora shi. An fahimta? Yanzu haka ma da zai sauka, ya sauka ba tare da wani ya tilasta shi ba. Dawowan ma ba shi ce zai dawo ba, cewa aka yi ya yi haƙuri ya dawo. To amma maganar mu na ƙarshe, yarinyar nan da ta ci mutuncin ta ba mu yafe mata, da ta ci mutuncin Sheikh Daurawa, mu kuma har yanzu ba mu yafe ba, sai an hukunta ta. Kun fahimci karatun? Wannan hukunta tan shi zai tabbata kun yi sulhu da malam, shi zai tabbata cewa yana da kima, kun yadda kun yi kuskure kun karɓa. Saboda ta yi wasu maganganun da ko ɗan tasha aka wa maganan nan gaskiya an ci mutuncinsa bare malami. Kun fahimci abin da kyau? Saboda haka babban kiman da zai dawo da mu a idonku, mu yadda cewa kun karɓi kuskuren da kuka yi. Wannan dai yarinyar nan dai yar gaban goshin nan dai ita ce dai muke so dai ku hukunta, don mutane su tabbatar da yanzu ba kwa tare da 'yan iska. Amma idan kuka share, to malam fa bai yafe ba, ko kuma malam ya yafe to almajiransa ba su yafe ba. Yawa. Wannan shine sakonmu zuwa ga hukumomi da kuma sulhu da za a yi. Kuma mu sulhun da za a yi shine abin da ya fi mana soyuwa a rai. To da haka kar a bar al'amura su riƙa tafiya haka. Kuma muna fatan wannan hizbar ta ci gaba da ƙarfafa a arewacin Najeriya. Wawaye kuma da suke fifita tafiyarsu ta aƙidarsu, siyasarsu, waye-waye, Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su, don ba san da kansu ke musu ciwo ba. Amma malam har ɗan Daudu zai zo ya bidiyo, duk muna da bidiyon ku za ku gane kuran ku. Dan Daudu ne yake bidiyo yana cewa yana ya ji daɗi. Daurawa ya sauka. Karuwa ce ta zo ta yi bidiyo ta ce ta ji daɗi Daurawa ya sauka. Haka godiya zuwa ga Abba Gida Gida. Wannan abin kunya da me ya kama. Malam ko irin wayan nan in ka mutu aka gansa a gaban gawanka ya ka gama yawo. Aka ce ka mutu, irin wayan nan ne suka zo wajajen da gawanka yake. Da su aka sallaci gawanka yan daudu. Ai shikenan magana ya gare kuma ka gama yawo. Allah ya kiyaye. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya amintar da mu, ya mana sabati, ya ƙara ƙarfafa addinin musulunci da masu mata hidima a Najeriya. Kamar yadda muka faɗa cewa yau ne shine ranar hutu, kuma mun rufe karatu sai bayan sallah insha Allah ta'ala, saboda kasantuwar mai yiwa azumi ya faɗa rana ita ko kuma ranar Litinin ko? To kaga babu buƙatar cewa mu bari sati ya zagayo mana, sai mai hutu a ji a huta kuma a fuskanci tafsirai. Muna da nau'ukan tafsirai da muke yi Na maza ƙarfe 9 na dare.